One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Tashin bam da harin Boko Haram sun kashe mutane da dama a jihar Borno. Rahotanni daga yankin arewa maso gabashin Najeriya sun tabbatar da cewa aƙalla mutum 26 ne suka rasa rayukansu sakamakon fashewar wani bam da motarsu ta taka a hanyar da take tsakanin garuruwan Rann da Gamboru Ngala a jihar Borno a ranar Litinin. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa waɗanda suka mutu sun haɗa da maza 16, mata huɗu da kuma ƙananan yara guda shida. Binciken farko ya nuna cewa bam ɗin an binne shi ne a ƙasa, kuma ana zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka dasa shi. Harin ya jikkata mutane da dama waɗanda yanzu haka suna karɓar kulawa a asibitoci daban-daban. Duk da cewa mazauna yankin na zargin Boko Haram da kai wannan harin, hukumomin tsaro na ƙasa har yanzu ba su fito fili sun bayyana gaskiyar lamarin ba. A wani harin daban da ya faru a garin Kofur da ke ƙaramar hukumar Chibok, mayaƙan Boko Haram sun hallaka aƙalla mutum bakwai yayin da suke zaman makokin wani mamaci. Harin ya faru ne bayan sallar jana'iza, inda maharan suka zo cikin gaggawa a kan babura, suka buɗe wuta sannan suka ƙona mujami'u da gidaje. Shugaban ƙaramar hukumar Chibok, Malam Modu Mustapha, ya tabbatar da afkuwar lamarin ga BBC, inda ya ce harin ya faru da misalin ƙarfe 5 na yamma. Ya bayyana cewa mutane suna cikin zaman makoki ne kawai sai kawai suka ga wasu mahara a kan babura sun ratsa garin tare da fara harbi. Muna cikin zaman makoki ne kawai sai ga mashina, sai harbi kawai. Mutane sun tashi suna gudu, ana bin su ana harbe su kamar dabbobi a jeji, inji Madu. Ya kuma ƙara da cewa mayaƙan sun shigo daga ɓangaren Damboa suna ƙona coci-coci da gidaje. Har yanzu wasu daga cikin mutanen garin da suka gudu zuwa daji ba su dawo ba. Malam Madu ya bayyana cewa kusan watanni 2 kenan da yankin ya daina fuskantar hare-haren Boko Haram, amma yanzu an sake farawa. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya bayyana damuwa matuƙa kan dawowar hare-haren ƙungiyar Boko Haram a wasu yankunan jihar. A baya-bayan nan, gwamnatin jihar ta fara mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu bayan samun sauƙi a tsaro, amma wannan lamari na baya-bayan nan ya sake tayar da hankula. Haka zalika, a makonnin da suka gabata, wasu da ake zargi 'yan Boko Haram ne sun kai hare-hare a Wajirko, Damboa da sansanin soji na Wulgo a Gamboru Ngala, inda suka kashe da dama daga cikin jami'an sojin Najeriya tare da jikkata su. Jihar Borno ta shafe fiye da shekara 10 tana fama da rikicin Boko Haram, wanda ya haifar da asarar rayuka da dukiya masu tarin yawa, tare da tilasta dubban mutane barin gidajensu. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ga wasu juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.